Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma gani ɗauke da wata tsaraba. Idan ba a mance ba, akwai wata fa'ida da muka bayar ba da daɗewa ba kwanan nan akan wato itaciyar ɓaure, ɓaure a tin kenan, tin a larabci. To ita wannan itaciya ta ɓaure mun ba da fa'idar ta game da ƙonewar wato jini ko ƙarewar jini. Yawwa, mun ba da fa'idar ta, wanda yau ma dai fa'idar ta ce za mu sake baku. Amma kafin mai muku bayanin wannan fa'ida ta gaba a cikin wannan shiri, wato idan zuwanku na farko ne wannan channel namu Magani a Gonar Yaro, muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai da zarar mun sa a YouTube, kamfanin YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin wasu su masu gani su amfana. Haka kuma ku danna mana like a wannan bidiyo. Sunana Musa Muhammad Gyara Kayanka. Fa'idar da za mu baku a yau wato fa'ida ce ta wato shi kansa wato 'ya'yan wato shi wannan itaciya ɓaure, 'ya'yan itaciyar ɓaure. Za mu baku fa'ida akan 'ya'yan itaciyar da kuma wato ruwan ita wannan itaciya ta ɓaure. Za mu baku fa'idoji ne ba ɗaya ba kuma ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Za mu baku su na ɗan dama. Wato 'ya'yan itaciyar ɓaure cin su haka a riƙa ɗiban su ana ci a sha su kenan, wato yana da fa'idoji masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Na farko yana wato ƙara ƙwarin ƙashi, yana ƙara ɓargo, ma'ana yana ƙara ɓargo shi kansa wato cin 'ya'yan ɓaure ɗin, shan 'ya'yan ɓaure yana ƙara lafiyar ɓargo na jikin ɗan adam. Wato bayan ƙara ɓargo da yake yi a jikin ɗan adam, sannan yana wato maganin, yana ƙara lafiyar ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwa tana ƙara kaifi, tana ƙara inganci, tana ƙara samun lafiya da kyau. Sannan shan 'ya'yan ɓaure yana maganin wato ƙwarin ƙashin baya, yana ƙara wa ƙashin baya ƙwari. Sannan kuma daɗi da ƙari suna ƙarin jini, shan 'ya'yan itaciyar ɓaure suna ƙarin jini. Saboda haka a riƙa shan 'ya'yan itaciyar ɓaure, suna da fa'ida. Wannan kaɗan daga cikin fa'idojin da ita wannan itaciya take da su kenan ga lafiyar ɗan adam. Haka wato idan ka samu itaciyar ɓaure, ka tona gindin itaciyar, sai wannan ta ɓaure ka same ta, sai ka datse ta, ka sa gatari ko adda ka datse ta biyu. Idan ka datse ta sai ka samu wata roba, sai ka sa a wato a jikin wannan itaciyar inda ka sare ɗin. Ka sa ka tara. In ka sa ka tara, za ka iya sa wata leda ko wani abu ka ɗaure. Sai ka mayar ka ɗan rurrufe da ƙasa sama-sama, ko ka bar shi a haka in baka tunanin wani zai iya zuwa ya taɓa maka, ka bar shi a haka ka tafi. In ko kana tunanin wani zai iya zuwa, ka yi ɓadda bani. Bayan ka gyara bakin ka ɗaure, ka sa wannan roba ka ɗaure da kyau ko da wani danƙo, sai ka sa ƙasa ka mayar ka rufe. Gobe ka zo tonewa kawai za ka kunce roban nan, sai ka cire wannan, ka kunce danƙon nan kenan, sai ka cire wato ita wannan roba da ka sa a jikin saiwar ka ɗaure. In ka sare saiwar da take jikin itaciyar, ka sare ta ka datse ta, to saiwar da take jikin itaciyar ɓauren a jikinta ne zaka makala wannan roba taka da ruwan saiwar ne zai riƙa zuba, zuba yake sosai. To in ka zo da safe, in ba katuwar roba sosai ka sa ba, insha Allah zaka iya samu ta cika, ta cika da ruwan ita wannan saiwa ta ɓaure ɗin. To ruwan nan ake so idan ka zo ka samu ya taru a cikin wannan roba da ka tara, sai ka kwance ka ɗauke wannan ruwan, sai ka tafi da shi gida, sai ka riƙa shansa. Ya zama kana shansa sau uku a kowace rana. Ya zama kamar kana shan wato irin 50 mil a kowace rana, 50 mil sau uku a rana. Da safe ka sha 50 mil, da rana ka sha 50 mil, da daddare ka sha 50 mil. Kana shansa sau uku a rana, shi wannan itaciyar wato ruwan itaciyar ɓaure kenan. To insha Allahu in ka juri yin haka, Ka sha shi kamar na kwana 3 zuwa sati 1, to za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki. An fi son masu larurar tari ma su yi amfani da wannan. Ko baka tari, yana da fa'ida sosai a jikinka. Har limoniya da dai duk wasu matsaloli na matsalar makogwaro kuma da sanyi duka suna taimakawa. Insha Allah su wa'annan ruwa da katara, wallahi za a sha mamaki. A sha su, suna da fa'ida sosai a jikin ɗan adam. Tari ko na asma ne ka yi amfani da wannan, ko tarin huka, kai ko tarin lala, tari kowane iri a yi amfani da wannan ruwa, insha Allah za a samu waraka bayan wasu fa'idoji da yake da su a jikin ɗan adam. Insha Allah wannan mun ba ku ne fi sabilillahi, ga duk wanda ya samu dama ya gwada ko ya yi ma wani bayani ya nema ya haɗa. Insha Allah za a dace, za a samu waraka daga abin da aka sha domin sa. Allah ya sa a dace. Allah ya ba mu ingantacciyar lafiya da abin da lafiyar za ta ci. Kamar kullum dai ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani akwai lambar waya da za a tuntuɓe mu ko kira ko WhatsApp 08036472402. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.